Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 25. Kawai ya kula kamar bata ji daɗin hakan ba, shi yasa duk yadda ya kai da daurewa kansa, sai da ya tura mata da text ɗin nan bayan ya koma gida. Bayan ya tura kuma ya zauna yana sake bin abin da ya rubuta ɗin da fatan za ta gama a nasa iya abin da suke nufin. Baya son bata wani fata, baya son saka mata wani tunani a cikin kanta. Dan gaba ɗaya abin da ke faruwa ma wani abu ne da bai tsara da shi a rayuwarsa ba ko kaɗan. To ta ya zai taɓa tunanin shigo da wani cikin hargitsatsiyar rayuwar tasa? A yadda yake kallon kansa kamar wani jirgin ruwa ne da yake shirin nutsewa, to ta ya kuma zai jawo wani don su nutse tare? Shi kansa ba ƙaunar halin da yake ciki yake ba. Duniyarsa baƙa ce da yake tsoron shafa duk wani wanda ya raɓe shi baƙin da ke cikinta. Shi yasa bayan Muhammad da Allah ya ƙaddara hanyarsa za ta haɗu, baya taɓa bari wani ya raɓe shi, balle ma har ya yi tunanin zama kusa da shi. Wayarsa da ke cikin aljihun wandon jikinsa ta yi ƙara, sai kawai ya shafa fuskarsa da duka tafukan hannayensa, sannan ya ɗauko wayar. Ya kalli mai kira. Muhammad ne. Haba Aliyu, ka san fa akwai reception. Me yasa ana gama ɗaurin auren zaka tafi? Muhammad ɗin ya faɗa tun kafin ma ya ce komai. Sai kawai ya kai hannu ya tallafo bayan wuyansa cikin mamakin Muhammad ɗin, yadda wai duk tarin ɗimbin jama'a da ke zagaye da shi ba sa saka ya manta da shi. Dan ko a jiya da ya bar wajen dinner ɗin nan sai da ya sake kiransa bayan ya koma gida. Wai me yasa ya tafi da wuri dan bai gan shi a cikin wajen ba. Bai san ko shiga ma bai yi ba. Iyakarsa a wajen nan da ya je ya gan shi, sai kawai ya juya ya koma mota sai ya tafi jiran Safina. Yanzu kuma duk ɗimbin mutanen nan da suke zagaye da shi a wajen ɗaurin auren, har ya samu lokacin da yake kiransa. Bai san cewa jama'a ɗaurin auren tasa ne suka sa shi tahowa nan wajen ba. Dan a karo na farko bayan wani lokaci, ya ji wannan nauyin na ƙirjinsa na ganin tarin mutanen da suka halarci ɗaurin auren. ‘Yan uwa da abokan arziki kowa na cikin farin ciki, sun zagaye Muhammad ɗin ana ta ɗaukar hotuna. Dan a wajen ya koma gefe kawai yana kallon komai, yana kallon wata duniya daban da tasa, yana kallon abin da ba zai taɓa faruwa da shi ba. Ba dan yana da bambancin halitta tsakaninsa da kowa ba, sai dan kawai kaddara ta zaɓe shi a cikin dubban mutanen da ke duniyan nan, haka nan ma a cikin ‘yan uwa da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya haddasa nauyin ƙirjin nasa a lokaci guda kenan, ya sa ba shiri ya bi ta cikin hayaniyar mutanen nan, ya taho nan ɗin da bayan kusan mintuna 30 yana abu ɗaya ya fara samun sassauci a cikin kansa. Don haka yanzu da Muhammad ɗin ya kira yana tambayarsa zancen wani reception, sai ma ya rasa amsar da zai bashi. Kawai ya tallafa wuyansa yana ci gaba da sauraron ƙorafin nasa. Kuma sai da ya bashi uzurin aiki ne da shi, sannan ya rabu da shi da cewar bayan reception ɗin zai taho gidansa tare da wasu daga cikin abokansa. Ya ajiye wayar sannan ya haɗa kayansa ya fita daga wajen bayan ya mai da rigarsa. Sai dai yana ƙara sa jikin motarsa, ya ji wata murya ta kira shi da sunan da ya daki ƙwaƙwalwarsa a lokaci guda. Zaki? Sunan ya fito kamar tambaya kuma kamar mamaki. Ya juya a lokaci da idanunsa suka gane masa wanda yake zato. Malo! Malo! Idanunsa suka tsaya a kansa lokacin da yake tahowa gabansa, bakinsa a washe shi ma yana kallonsa cike da mamaki. Banda baƙi da ƙanjamewa, zai iya cewa babu abin da kamanninsa suka sauya cikin shekaru 15 rabansa da shi. Zaki, dama kana duniyan nan? Dama kana numfashi har yanzu? Malam ya sake tambaya yana kallonsa, kamar yana jira ne ya girgiza kansa ya ce masa ba shi ba ne. Amma maimakon hakan sai kawai ya yi murmushi sannan ya kira shi da kirarin da ya san ana yi masa tun a ranar farko da kadara ta fara haɗa su. Malo, Malam Malayi, kai ba malami ba amma ɗalibanka sun cika gari. Ba shiri Malo ya ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya da ta sa har sai da wasu mutane da suka zo wuciya suka kalle su. Ya ƙara so ya rungume shi sannan ya daki kafaɗarsa. Shegen gari, wallahi kai ne kuwa zaki. Haka rayuwa ta mai da kai? Ya tambaya yana koma baya ya kalle shi sosai. Zan so su Balandi su ganka. Ya lalubo wani zagi ya sake makawa sannan ya ce ko da yake ba mamaki. Dama Ashiro ya gaya maka baka dace da mu ba. Aliyu ya yi guntun murmushi kawai yana kallon sa. Sai shi ma malam ya tsaya daga dariyar da yake yana ci gaba da kallon sa. Tun daga wannan daren Aliyu, shikenan sai yau? Sai dai kafin Aliyu ya buɗe baki ya magana, wani saurayi ya fito daga cikin motar da malam ya fito. Ya kalli inda suke, sannan ya ɗaga murya yana kiran malam alamun yana jiransa. Malo ya waiwaya ya kalle shi sannan ya masa inkiyar gashi nan. Akwai labari da yawa zaki, zan neme ka.
Zan gaya maka. Ya faɗa yana yin baya, idanunsa na sauka akan lambar motarsa. Ya karance ta da idanunsa sannan ya sake ɗagowa ya kalle shi. Zan neme ka. Ya sake maimaitawa sannan ya juya ya bi bayan wancan saurayin da yanzu idanun Aliyu suka bar kan malam suka tsaya akan ɗaya saurayin, wanda ya gaba hanyar shiga cikin jim ɗin. Yana sanye da gajeren wando da kuma taba da ke hayaƙi a hannunsa. A ina ya san shi? A ina ya taɓa ganinsa? A lokaci guda sai wasu maganganu suka dawo cikin kansa. Waye wancan kuma? Yaya Tahir, ɗan uwan su Farida ne. Kuma abin da bai sani ba shine zuwan Malo da Tahir wannan waje yana da alaka da Safina da ta zama ummul aba'isin sanin da ya masa. Dare ya tsala sosai lokacin da Antajar ke zaune akan gadon ɗakinsa tana kallon ‘yarta Rashidan da ke mata bayani dalla-dalla na yadda fitar tata da Tahir ta kaya da duk ma irin abin da ya faru bayan haka. A yau aka ɗaura auren Farida, aka kuma sha hidimar yinin biki wanda aka yi shi baki ɗaya babu ita sakamakon wani azababban bacci da ta yi ni tana yi, wanda kai tsaye ta ta'allaka faruwarsa da wannan abin da Tahir ya bata. Da haka ko bayan da ta farka bata samu wani kanta ba sai bayan magariba, da sai a sannan ta samu ta sa wani abu a cikinta sannan ta kintsa kanta. Kuma ko bayan da su Antajar suka dawo daga wajen bikin nan, haka aka yi mata sannu da a lissafin kowa ba ta da lafiya ne kamar yadda Antajar ɗin ta shaida musu. Kuma tun a sannan take ta neman hanyar da za ta samu Antajar ɗinsa kaɗai ce don ta shaida mata gamdakatar ɗin da suka yi. Amma sai a yanzu bayan da dare ya sa kowa ya kwanta, sannan ta tashe ta daga baccin da ita ma ta fara, ta shaida mata komai. Antajar ta gyaɗa kanta ta kuma gyaɗa shi, tana son fahimta abin da kunnuwanta ke jiye mata. Miliyan 2. Miliyan 2 fa kika ce Rashida. Shi Tahir ɗin ne ya tabbatar miki da zai baki miliyan 2? Rashida ta yi murmushi kawai sannan ta jawo wayarta. Ta shiga ma'adanan saƙonni ta buɗo saƙon da bankinta suka turo mata na shigowar miliyan 1 tun ajiya da daddare ta miƙa mata. Anta Hajar ta karɓi wayar, ta karanta saƙon ta sake karantawa. A lokaci guda sai ta ji wani irin zare a cikin zuciyarta ya tsinke. Kuma ba wani tunani ta danganta wannan zaren a cewar ragowar imaninta da ya rage akan Gwaggo da ahalinta ne. Da haka babu wani abu da zai yi mata katanga da yin koma meye. Koma meye Tahir ɗin zai ce zai nema a wajensu. Tana riƙe da wayar ta ɗago ta sake kallon Rashida sannan ta gyaɗa kanta sau biyu a hankali. Wannan shine riba biyu Rashida. Ga cikar burinmu kuma ga tagomashin masu gidan rana a kai. Don haka a yau ba sai gobe ba za mu samu gashin tsohuwan nan don da zafi-zafi akan daki ƙarfi. Abin da bata sani ba shine kalmar riba biyun da ta ambata faruwarta ta yi hannun riga da su baki ɗaya. Bayan wata guda. A daidai lokacin da limamin wani masallaci ke rangada kiran sallar magariba ta ranar Juma'ar watan Oktoba, a daidai lokacin Safina ta kifta idanunta a hankali sannan ta buɗe su tana ci gaba da kallon fuskarta a cikin madubin da ke gabanta. Idanunta take kallo, wanda a cikin kwanakin nan suka canza daga kalarsu suka yi duhu. Har wani jajaja ne ke neman samun gurbi a kusa da bakin. Ta san duk lokacin da take cikin wata damuwa, bayan zuciyarta, jikinta ma yana canza da abubuwa kala-kala. Amma wannan sabon abu ne, don ko rashin lafiya wani abu ne da baya taɓa tunkarar idanunta. Idanunta su ne ƙwarin gwiwarta, su ne makamin yaƙar kowane ƙalubale a rayuwarta. Amma wannan karan sun kasa yaƙar abin da take fuskanta. Tasirinsu ya yi galaba akan duk wani abu mai rai da ke jikinta. Ya ci komai da yaƙi ta yadda a wayewar kowace safiya take jin kamar ranar ba za ta ƙare ba, za ta kai ƙasa. Komai ya fara ne tun kafin rufe sati guda da bikin Farida. Rana wata Laraba da daddare Umar ya zo wa Gogo da albishir na kwanakin aurensa da aka tsere a cikin watanni 2 masu zuwa. Zance ne da bayan su duka da ya ba su mamaki, sai ya kaɗa Gogo fiye da yadda kowa baya zato. Dan tun daga wannan rana Safina za ta fara lissafin cewa ba a ƙara samun wani yini guda da zai zo ya ƙare ba tare da Gogo ta shafe awanni cikin kakabin abun ba. Allah mai iko! Yaron nan shekara kusan 10 yana bibiya ki Safina. Ba irin abin da biki masa ba a gabana da kuma bayan idona. Amma gashi kina zaune har yayi zuciya rana tsaka ya nemi aure har an bashi. Ko idan tana ba duk wanda ya zo labari ta ce wallahi har ɗin na ya bar gidan nan ni ban yarda da zancensa ba. Sai da na kira Hajiya ta take shirya min ai uwarsa ce ta ce ita ta gaji da zaman da yake yi. Da kuɗinsa da komai ya rufe shekaru bai aure ba. Shi ne fa ta sa shi a gaba ta nemo masa yarinya kuma aka bashi. Da wannan kuma sai ta shiga bayanin yadda abin ya burge ta. Wai namiji ma kenan. Rana tsaka uwarsa ta yi magana ya ɗauka. Ya nuna duniya cewa ta isa da shi. Kuma daga irin haka ne sai maganganun nata su fara canzawa. Ko a gaban su kawo gobe idan sun zo sai ta girgiza kanta tana faɗin Allah ya gani na iyaka ƙoƙari na akan yaran nan. Da zuciya ɗaya na riƙe su kuma da zuciya ɗaya nake son dukkanin wani abin alkhairi da zai shafe su.
So nake na sauke nauyin da na ɗauka kafin na bar duniyar nan. Ko a wajen Allah idan ka reni yaro ka tarbiyantar da shi ka aurar da shi, ka sauke haƙƙinka. Shi yasa ni ma nake son in sauke wannan haƙƙin, in san cewa na yi iyaka ƙoƙarina. Amma yarinyar nan fur ta ƙi fahimta ta. Gani take kamar takura mata nake yi. To idan bata yarda ta yi auren ba, ta yaya ita ma ƙaramar za ta yi? Ba abin da babba ya shi ƙarami yake kwaikwaya ba? Akwai ranar da Kawu Rabi'u ya zauna yana gaya mata cewa ta kwanta da hankalinta, aure lokaci ne, kuma dole idan wannan lokacin ya zo za a yi. Ta girgiza kanta tana faɗin, kullum haka kuke cewa ai, to yaushe lokacin zai zo? Sai ta gama gandamewa ta yadda babu wanda zai sha'awa aurenta? Ina ce tun sanda ta gama sakandare na so ku aurar da ita. Kuka zauna kuna min wani bayanin yadda karatun da ta ce za ta yake da muhimmanci. Haka muka zauna nan har ta gama, ta samu aiki, ta sake samun wani. To gashi yanzu shi ma ya zo gangara. Maneman nata ma kuma sun fara zamewa suna neman wa kansu mafita. To ba zai yiwu ba. Kuma daga wannan ba zai yiwu ba, sai zancen ya dawo kanta kai tsaye. Da yadda babu ranar da za ta shirya da safe da niyyar fita, Gwaggo ba ta yi ƙorafi ba game da yadda take ganin kamar ba ta ba wani abu muhimmanci sama da aikin a rayuwarta. Idan kika gama aikin sai in ga kuma me zaki yi, Safina, tunda dai kin ce abin ya zo gangara. Ita kanta tana wannan tunanin, dan da gaske aikin nasu dai ya zo gangara. An daɗe ma da daina karɓar sababbin patients, kuma a yanzu iyaka mutum huɗu ne kawai suka rage. Shi ya sa ma kafin ƙarfe 12 rana sun gama duk wani aiki da za su yi a wajen. An yi mitin gaba ɗaya da ma'aikatan wajen, an shaida musu cewar idan wa'adin aikin ya cika, to za a jira ne daga can ministry tsawon watanni 6 su duba dukkanin report ɗin da suka samu daga kowane asibiti da aka gudanar da program ɗin. Kuma a cikin sakamakon ne za a zaɓi wasu asibitocin da suka fi kowanne ɗagawa a tabbatar da program ɗin ya zama na dindindin a cikinsu. An gaya musu cewar samun ci gaba da aikin ba mai wahala ba ne, don idan an zaɓi asibitocin a cikinsu dai za a ɗebi ma'aikatan da za su yi aikin, kuma za a ɗiba da yawa, tunda abu ne na dindindin da za a yi. To amma fatansu gaba ɗaya shine a zaɓi asibitinsu, don kowa zai so ya ci gaba da aiki a inda yake kuma tare da likitocin da ya saba. Kamar likitocin ta taho mata da hoton Aliyu a cikin kanta. Dan bayan lokacin bikin Farida nan babu wani abu da za ta ce ya sake haɗa su banda aiki. Ita ba ta yi wani mamaki ba, tunda wancan karan ma abin da ya faru kenan. Kamar shi ɗin da ta sani a waje daban ne da kuma wanda take gani a wajen aiki. Duk da cewar babu wani abu ma da ya sake haɗa su a wajen, ko a waya bai fi sau uku suka yi magana ba, shi ma duk abu ne yake nema ta tura masa game da aiki. Abin da ta kula da shi shine kamar yana ƙoƙarin ya nesanta kansa ne da ita da kuma wani abu da ya fara shiga tsakaninsu da farko. Wani abu da ita kanta har yanzu bata san meye ba. Duk da dai an tajiye ta ce mata wai kamar yana da interest a kanta ne da farko. To kuma dai haka ne ra'ayinsa, ya zo ya canza daga baya. Tunda yanzu ko ganinsa ma ba kullum suke yi a wajen ba. Aikin cikin asibitin ya ƙaru a lokacin da nasu ya ragu. Sai ya zama waɗancan likitocin guda biyu kusan su suke kula da komai. Idan ya shigo bayan kwana 2, za ta yi briefing ɗinsa ne kawai akan dukkanin abubuwan da aka yi, ya ba da ‘yan gyararrakinsa ya tafi. Ita ba ta sani ba ko hakan yana damunta, kawai dai ta sani idan ta zauna tunani sai ta ji kamar tana kewar wannan lokacin da suke waya da kuma yadda ma yanayin aikinsa yake a farko. Sanda kullum za ta gan shi, su shafe awanni akan patient ana duba su, da lokacin da ya bata sabuwar wayan nan bayan ta koma, har ma da wannan addu'a da suke yi tare. Amma a yanzu sai ta ga kamar komai bai faru ba, kamar iya tunaninta ne kawai aka tsaya. Don ko Farida da ke can Kebbi da ke yawan tsokana ta game da shi duk lokacin da suka yi waya, ita ma ta gaji ta daina. A cikin hakan ne kuma kwatsam kamar wanda aka gayawa, sai ga Tahir ya sake dawowa da nacinsa, da bayanin cewa ta yi haƙuri ta karɓe shi. Dan bayan maganganun da suka yi, ya je ya lissafa ya ga cewa ba zai iya taɓa haƙura da ita a rayuwarsa ba, don haka ta taimaka ta karɓe shi. Sai ƙwaƙwalwarta ta ƙara hargitsewa, ta rasa wanne za ta ɗauka ta kama. Ƙorafin Gwaggo na koda yaushe wanda dukkanin abin da za a faɗa baya sa ta fasa, ko kuma sabon nacin da Tahir ɗin ya dawo da zubinsa. Musamman da ya jera zuwa har sau uku wajen Gwaggon da sunan gaisuwa da kuma 19 ta arzikinsa. Shikenan sai tunanin Gwaggon ya daɗa wankewa da sunansa. Ni ban san tarin mutanen da kike turewa a waje ba, Safina. Akan idon ki dai gashi nan, kin rasa Umar da ba irin san da bai nuna miki ba. To yanzu ga wannan, idan da kara zaki ce ɗan uwanki ne ma. Kowa ya san halinsa, mutumin kirki ne. Allah ya jarabce shi da fitinanniyar mace. Yadda yake bibiyan nan naki, ai ya ci a ce kin tausaya masa ke ma kin rufa kanki asiri, tunda ba ta inda ya gaza. Kuma duk abin da za ta faɗa, Gwaggon ba za ta taɓa fahimta ba. Sai dai ma ta ƙara da cewa to yanzu ni duk da kike wannan zancen Safinatu, ki gaya min me kike so? Auren ne ba za ki ba ko kuwa me?
So da yawa ko an ta Hajiya ce ta sa baki, sai faɗan ya koma kanta ita ma. Wallahi Hajiya, wani lokacin tantamar tunaninki nake. Ke ba ɗakin naki kika ƙarasa karatunki ba, gashi har kina aikinki. Ga kuma ɗanki kina kallo? Amma ita sai ta zauna tana boko kaɗai bauta. Abin da ta zo yi duniya kenan? A lokacin an taje ta girgiza kanta. Gogo, ni fa cewa ne duk wannan abin da ake yi dan dai bata samu wanda yake son ta ba ne. Da ta samu wanda zuciyarta ta kwanta da shi, ita ma da kanta za ta kawo miki shi. To har sai yaushe? Ke tun da kike da ina kinga ta taɓa kawo miki wani? Ba sai dai mazan su yi ta bibiyar ta ba? Banda ma yanzu, amma lokacin da tana sakandare wani irin mutane ne ba mu gani ba. Haka duk suka gaji da halinta suka tafi. To masu nacin ma gasu sun fara saduda. Yanzu da Allah ya kawo mata wannan, ba sai ta ajiye halin nata ba ta karɓe shi? A ranar ne kuma bayan Gwaggo ta shiga alaula, an taje ta jiyo ta tambaye ta Aliyu. Wai ni Safina, ina wannan likita ne na wajen aikin ku? Ba shiri ta jiyo ta kalli Antajiye daga sallar da ta idar ita ma. Mamaki na nuna a fuskarta, sai kuma ta girgiza kanta. Yana nan, me ka zancensa amma? Ni na ga kamar yana da ra'ayi akan ki ne. To tun da Gogo ta matsa da zancen nan yanzu, kuma na ga ba wani son Tahir ɗin nan kike ba. Idan shi kina son sa, sai ki kawo shi kawai. Sai ta sake girgiza kanta. Antajiye, ke ce fa kika fahimci hakan kawai. Amma ni babu wani abu da ya taɓa haɗa ni da shi idan ba zancen aiki ba. Ko lokacin da kika ga muna waya, duk akan zancen yadda za mu koma aiki ne. Sai ta gyaɗa kanta. To shikenan, ai sai ki ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Dan da alama Gogo wannan karan da gaske take. Kuma bata tabbatar da wannan zancen ba, sai a ranar da Gogo ta faɗa abin da ya girgiza ta tun daga tushenta. Dan idan aka tattaro dukkanin maganganun Gogo aka tara su a waje guda, to masu sauƙi da rangwame ne akan wasu jimlolin kalamai da ta kalle ta ta gaya mata a rana ta ƙarshe da Tayar ɗin ya zo gidan nan. Ya kalailaye ta da kalaman cewa shi fa da gaske yake akan zancen aurenta da yake so yayi. Bayan fitarsa ne sai kawai ya kira ta da cewa ta taimaka ta zo waje ta same shi. Haka ta fito ranta duk a ɓace, kuma ta dawo fuskar ta babu daɗi. Da har shi da ta haɗu da ita a ƙasa. Ta kalle ta da wani murmushi da bata gane masa ba. Sai ta ji ranta ya ƙara ɓaci akan magiya da Tayar ɗin ya gama cika ta da ita. Don haka bayan ta shigo ɗin, sai Gogo ta taso har ɗakin inda take ƙoƙarin canza kayanta zuwa na bacci. Ta ce, wai ni Safina, duk waɗannan abubuwan da kike yi, ko so kike ki tuna min ba ni na haife ki ba ne? Yadda gabanta ya faɗi, yadda zuciyarta ta buga, yadda kanta ya nauyi a lokaci guda, wani abu ne da bata sanya za ta fassara shi ba. Dan ko kalma guda kasa fita ta daga bakinta. Idanunta suka cika da wata ƙwalla mai zafi a lokaci guda, dan da hawayen shiga gangarowa kan kumatunta, tana jin yadda zafinsa yake a kan fatarta. Sai kawai ta tsuguna a wajen ta fara kukan da har Ukti sai da ta taya ta a daren. Kuma tun daga wannan lokacin za ta rantse da ba irin bayanin da daga ita har duk wani makusanci bai yi wa Gogo ba, amma ko kaɗan babu abin da ya canza daga ƙudurinta. Abin da ke ba kowa mamaki kenan, duk da dama an san da wannan zancen daga wajenta. Amma matsawar tata ta taso a lokaci guda ne, abin da ke ɗaure kowa tunaninsa. Akwai ranar da har Kawu Suleiman ya shafe fiye da awa guda suna tattaunawa da Gogo, amma duk ta inda ya bullo mata sai ta bauɗe ta kawo nata ra'ayin. To bayan duk wannan ma, a yanzu sai Gogon ta fara canza mata. Ya zamana bayan gaisuwa duk magana da za ta yi mata babu wani nishaɗi a ciki. Hirar da ke shiga tsakaninsu duk ta yanke ta. Daga ita har Uktun da suka daina ganin walwalata sosai. Kuma babu wanda bai ba Gogon baki ba, hatta su iya Nana kuwa. Kowa ya yi nasa ƙoƙarin, amma idanun Gogo sun riga sun rufe. Ta ce an kai ta makura haƙurinta. Ya Safina, ya Safina. Daga inda take tsaye a cikin banɗakin murya Ukti ta karaɗe kunnanta a lokaci guda. Tana jin yadda sautin ta ke fitowa cikin ruɗiya da tsananin tashin hankalin da bata san irinsa ba. Ba shiri ta buɗe ƙofar banɗakin, ta tafi da gudu daga cikin ɗakin zuwa falon, inda a nan ne idan ta yi mata mummunan ganin abin da bata taɓa zato ba balle tunani a cikin kanta. Gwaggo idan ta ya gane mata a kwance a tsakiyar falo alamun faɗuwa ta yi, sai kuma Ukti da ke tsugune a gabanta tana faman girgiza ta. Uktin ta ɗago da idanunta a tsorace ganin ta fito kuma ta tsaya ta kalle ta. Faɗuwa ta yayi Safina, ta tashi kawai ta faɗi. Ba shiri kawai sai bakinta ya lalubo kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Taku har kullum abokiyar hira.